Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau musibti, yau samdi ce. Ranar samdi 27 ga wata na 12 na musulunci, Zulhajji, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 13, 13 ga wata na shidda, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, za mu yi bayani a taƙaice akan amshewa mutum takardun ɗan ƙasa, ma'ana nationalité. Wannan amshe ma mutum takardun ɗan ƙasa abu ne wanda addinin musulunci ya yi umarni a kansa kuma a kan al'umma musulmi, domin hukuncin musulunci akan musulmi ne ake zartar da shi. Ba wai hukunci ne ba wanda ya saba ma tsari na musulunci ko kuma hukunci ne wanda ya zo yanzu. A'a, hukunci ne wanda tun akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce a yi bayani ga al'umma musulmi na duniya gaba ɗaya kaf. Da haka mutum iya zama ɗan ta'adda, musulunci ya ba da hanyoyi kusan guda uku kamar yadda za mu gani. Ana iya ɗaukar ɗaya daga cikin matakan nan guda uku a kansa. Kuma kiran da nake yi da babban murya, wallahi ba ƙaramin kuskure ne ba a musulunci a ayyana wani mutum cewa ɗan ta'adda na, ga hujjoji bayyanannu, yana cutar da al'umma. Sa'annan kuma a samu wani mutum musulmi kuma ya hito ga hili yana nuna goyon baya akan wannan mutum. Wallahi ba ƙaramin ta'addanci na ba addinin musulunci. Da haka kira da muke yi da babban murya ga hukumarmu, duk wanda an ka tabbatar da ɗan ta'adda na a ƙasarmu ta Nijar, aka ɗauki hukunci a kansa, kuma aka samu wani mutum ya hito ga hili yana nuna goyon baya ga wannan mutum da aka nuna ta'addancinsa ga hili, har aka amshe masa takardun ƙasa aka ce ba ɗan ƙasa na ba, wallahi shi ma haƙƙi na a hukuma ta ɗauki mataki a kansa, domin shi ma ɗan ta'addan na. Wannan shine ƙarshen magana. Musulunci ya ce wa dalla ala khairi ka fa'ilihi wa dalla ala sharri ka fa'ilihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya taimaka game da alkhairi to kamar shi na, haka duk wanda ya komo ya taimaka akan sharri to kamar shi na. Da haka babu bambanci da mutumin da ɗan ta'adda da wanda ya zaka ce mu muna goyon bayan shi 100%, wallahi shi ma ɗan ta'adda na. Saboda haka ‘yan uwana musulmi, sai a kiyaye, musamman ma al'ummarmu na social media. Wallahi ku kiyaye halussanku. Akwai abin da za ka yi wanda zai zame wa yuƙa mai yanke maka wuya, kuma wallahi baka da hanyar da za ka yi ta. Da haka mutane su kiyaye kansu. Wane dalili na ya tabbatar muna da ana iya amshe ma mutum takardun ɗan ƙasa a kore shi daga cikin ƙasa gaba ɗaya? Idan muka samu Alƙur'ani, muka samu tafsirai waɗanda duniya ta raida da su, irin su Jami'ul Bayani, tafsirin Tabari, Imamul Mufassirin, ƙarƙashin Suratul Ma'ida aya na 33. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu bayo Allah sun zo daga ƙauye, suna da ƙuraje ga jikinsu, jikinsu ya ɓace da ƙuraje irin waɗannan ƙazuwa masu ƙaiƙai.
Yanzu wa'annan bayan Allah suka zo inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka nuna masa wa'annan ƙuraje da suke fama da su. Yanzu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake likitan likitoci ne, za a nuna maka wani magani a cikin wannan hadisi. Sai Annabi ya ce akwai garge na raƙumma na zakka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa makiyayi yana kiyo waɗannan raƙumma, su tahi su zamna cikin watan gona, su ci gaba da shan madaran nan ta raƙumma, kuma a riƙa ba su hitsarin nan na raƙumma suna sha. Wannan yana tabbatar maka likitancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ɗibbin nabawi. Da haka madarar raƙumma da hitsarin raƙumma yana da matuƙar muhimmanci da amfani ga jikin ɗan adam, irin su kansar, irin su allergy, irin su hasasiyatul jildi kenan, kai hatta biris irin su VIH, irin su hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, D, G da sarwansu, biris HPV, biris VIH da sarwansu duka a likitanci. In aka dage game da shan madarar raƙumma da hitsarinsu, yana ƙarfafar da jihazil mana'i, garkuwar jikin ɗan adam. Yana kore dukkan wata cuta ta rashin lafiya, ko da allergy gare ka, in ka ci hwara ƙuraje, in ka sha madara ƙuraje, in ka ci kihi ƙuraje, in ka yi kaza ƙuraje. To ka dige shan madarar raƙumma, musamman ma a likitance in ka samu ɗibbin nabawi, ana son ka ɗibi kofi guda na madara, sai ka ɗibo kamar kiyar huɗu na abin nan na hitsari ka zuba, sai ka kalbata, sai ka sha da safe, ka yi haka nan da maraice. To idan kana wannan zaka ga iko Allah. Haka wajen ainihin wato ƙarhin mazantaka da gyara ainihin wato haiwanatul manawiyya, ƙwayoyin maniyyi, duka ana shan madarar raƙuma. A taƙaice bayani yana da faɗi, ba bisa gare su muke ba. To sai aka zo aka kai su gona, ana ba su hitsarin nan na raƙuma, suna shan madarar raƙuma. Ko da aka jima waɗannan ƙuraje su warke, su mulƙaƙal, jikinsu ya koma lafiyayye. Yanzu saboda butulci na ɗan adam, wasu daga 'yan adam sai suka kame wannan makiyayi suka kashe shi, suka gargaɗa raƙumma suka tafi da abinsu. Labari ya zo wa Annabi sassa cewa mutanen nan da aka ce musu kaza da kaza sun samu lahiya, kuma sun kashe makiyayi, kuma sun gargaɗa raƙumma sun tafi da su. Kaga sun zan ɓarai kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shela da gauga ya ce a tai a kamo su. Da aka zo aka kamo su, aka kace musu hannuwa, aka kace musu cina, hannun dama da cin da hauni. Aka sa abu aka sassoke musu idanunsu. Da addinin musulunci tausayi gare sa, amma in ka yi abu rashin tausayi sai a nuna maka rashin tausayi. Aka kace hannun dama da ƙawa hauni, aka sassoke musu idanunsu, aka bar su ga rana sai da suka mutu. Kai tsaye sai Allah sabkar da aya a Alƙur'ani, suratul Ma'ida, ba da uzu billahi minash shaitanir rajim, inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim. Allah ce sani dai inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna, sakamakon waɗanda suke yaƙin Allah wa rasulahu, suke yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, na farko kenan. Kuma wa yas'auna fil ardi fasadan, suna tahiya cikin ƙasa da barna, su kama ma 'yan ta'adda, su kai makamai, su kai isansu, su yi kaza, su yi kaza. Wa yas'auna fil ardi fasadan, duk inda zaka zo da wani aiki na barna ka shiga a ciki. Shi yasa kaga Saudiya da an kama mutum da ƙwayoyi ko ƙwaya ko kokin ko kaza ka shana akai. Wa yas'auna fil ardi fasadan kina, aya ce ta Alqur'ani. Suna tahiya cikin ƙasa da barna, suna kama mu 'yan ta'adda, ana zuwa ana kashe bayo Allah, ana zuwa ana amsa dukiyoyin bayo Allah, ana kaza, ana kaza. Wa yas'auna fil ardi fasada, suna ba da labaruka ga 'yan ta'adda, suna wallafa labarun ƙarya bisa ga ta'addanci. Wa yas'auna fil ardi fasadan duk ya shiga. Ayyu qattalu, na farko Allah ce an kama su a kashe su. Aw yusallabu, na biyu in an kama su a tsere su, A tadda cina tsaye, sai a soke mutum kawai, a bar shi shi mutu. Ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a kace hannun dama da ƙafa hauni akan saɓani. Sai Allah ya ce aw yunfaw min al-ard, ko ku amshi takardun ƙasa ku kore su gaba ɗaya. Ashe kaga duk wanda ya zama ɗan ta'adda, ta'addancin shi ga hili, hukuma ta tabbatar da bayyanuwar ta'addancin shi, in ba a kame shi aka kashe shi ba, in ba a tsere shi ba, in ba a kace mai hannu dama da ƙafa hauni ba, aw yunfaw min al-ard, sai a kore shi. Kaga shine an mafi sauƙin hukunci cikin hukuncin da Allah ya saukar akan 'yan ta'adda. Yunfaw min al-ard, sai a amshi takardun ƙasa, a ce daga yanzu ba ɗan Nijar kake ba, shikenan kawai. Musulunci na ya ce babu kuma wanda ya isa ya zaka ce a ai cibiyar ka musulunci za a yi ma shegantaka. Allah na hoyaci. Kina wani mutum ba zai zaka shi na tada joji waya shi na ce a ai cibiyar shi na nan, ƙarya na. Allah za a ce ma haka. Aw yunfaw min al-ard, insha Allah. A kore shi shi bar ƙasa. Daga yau ba ɗan Nijar na ba. Zalika lahum khizyun fid dunya. Wannan shine azaba ta walakanci wadda ta hau kanshi a rayuwar duniya. Sa'annan walahum fil akhirati azabun azim. In alkiyama ta tsayu, irin 'yan ta'adda da masu kama ma ta'addanci da masu goyon bayan ta'addanci suna da azaba, azaba mai girma a gobe alkiyama insha Allah. Ka tai ka tambayi duk malamin da zaka tambaya a duniya wanda kai yarda da shi. Ga hadisi wanda ya tabbata a cikin Sahihi Muslim, hadisi na 1853, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man kharaja ala ummati wa hum mujtami'una yuridu an yufarriqa bainahum faqtuluhu ka'inan man kana." Duk wanda ya iske al'umma sun haɗu wuri ɗaya, Nijar muna zaman mu, sai ka koma ganga kana zugun ƙasa, kana zuge-zuge, kana lalakun magunguna, kana goyon bayan ta'addanci, kana kama ma 'yan ta'adda, yuridu an yufarriqa bainahum, so yake ya raba al'umma, faqatuluhu ka'inan man kana, duk inda yake a hukuncin musulunci ya an kamo shi kawai a kashe shi. Da haka wallahi hukunci ne mai sauƙi a musulunci, in ka zan ɗan ta'adda a amshe maka nationalité, shine a ƙaramin hukunci, shine a ƙaramin hukunci, a amshe ma nationalité a kore ka da cikin ƙasa. Amma wallahi hukuncin da ke akwai a kanka, na farko Allah ce ko a kashe ka, na biyu ko a tsere ka, a tadda tsina tsaye, a kama ƙatta masu ƙarfi su same ka, a kamo ka ko a kamo ki, sai a soke ka ga tsinan nan, ko a kace hannun dama, a kace ƙafa hauni. Kaga duk an bar hukuncin ga guda uku masu tsanani, sai yunfaw min al-ard, sai an ka amshi takardun ƙasa, ka ce zuba ɗan ƙasa kake ba. Shine mafi sauƙin hukunci wanda Allah ya zartar. Da haka in wani mutum ya hito shi na ƙalubalanta hukuncin ɗin, hukuma ya kamata ta ɗauki mataki akan shi. Na farko ya yi ma Allah shishigi, na biyu kuma ya yi ma hukuma shishigi. Ba a zartar da hukunci ka to kana ce a ai nyan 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 nyan, a kama ka kai ma a yi maka hukunci wanda ya dace da abin da ka aikata. Wannan shine magana ta gaskiya. Da haka mutane suke yi kansu. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Allah ka taimaki jami'an tsaro FDS, Allah ka ci gaba da taimakon su, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya, Allah ka ci gaba da taimakon su akan makiya duk inda suka kai farmaki, Allah ka ba su nasara duk inda makiya suka farmake su, Allah ka durƙusar da makiya. Makiyan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, Allah ka tona musu asiri. Makiyan ƙasar Nijar jar fata da baƙar fata, Allah ka kaskantar da su, Allah ka wulakantar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka daidaitar da su, Allah ka tona musu asiri bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.